Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne ciyaman Alhaji Nana, ciyaman ɗin Safe Corridor na ba da zaman lafiya a Kano State. Muna gargaɗin mutane masu tada hankali da masu ƙwacen waya da masu dabance-dabance, muna gargaɗin su da wannan abu da tashe da za a fito, gwamnati ta hana shi. Mun yi shawara da shi na lakwaɗin, za mu zo mu kirawo shi mu same shi a cikin wannan ƙungiya ta Safe Corridor. Da wannan abun yana bayarwa Kano matsala. To muna son zaman lafiya ne na Kano State da iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yayenmu. Saboda haka muna gargaɗi da matasa, do Allah a zauna lafiya kuma abu umarnici da gwamnatin Kano ta ce abu umarninta. Saboda haka muna ƙara gargaɗin jama'a da Allah masu yin wannan abun su haƙura da shi. In sun ƙi kuwa, akwai gwamnati a cikin abun, akwai hukumance, akwai ƙungiyoyi da za mu fi saƙo-saƙuna lunguna. Duk mutumin da muka samu da wannan abun shi ma zai fuskanci fushin hukuma.
Assalamu alaikum. A ƙarƙashin jagorancin ciyaman Alhaji Nana na wannan ƙungiya ta Corridor, muna faɗakar da matasa na lungu da saƙo mataimakinsa Baban Boyel, Kamilu Baban Boyel.
da
Muna gargaɗi ga matasa wanda suke a lungu da saƙo da su zauna lafiya, kada a fito wannan tashe, domin an tanadi hukuma wacce za ta samar da zaman lafiya. Kowa ya zauna inda yake, ba sai an yi wannan tashe ba. Muna gargaɗi jama'a da Allah kowa ya haƙuri.
Sunana Abubakar Messi, PRO na ƙungiyar Kano Safe Corridor. Da fatan dai kowa yana lafiya ƙalau. Abin da muke buƙata a wannan ƙungiya, duk wanda sai yana jihar Kano, mu 'yan Kano ne, 'yan asalin Kano ne, ba mu so Kano ta dinga ruɗewa ba, tana samun rashin zaman lafiya ko tashin hankali. Akwai abubuwa da ya to wanda mun samu labarai za a yi tashe, za a yi abubuwa, za a yi abubuwa, muka kawo shawara akan yin wannan abun. To, Ambassador Wayya ya sa ne abubuwa sosai da jami'an tsaro da jami'an 'yan tauri da ƙungiyar Kano Safe Corridor. Insha Allah duk abin da ya faru a sabo da minti 1 in an yi akwacen waya ko a ina ne a Kano, insha Allah za mu ke gun. Kuma kun san mu, mun san ku, mun san masu yi, kowa mun san shi. Mu ma da abubuwa ana ta yin abubuwa daga baya muka tuba. To muna umartar da kowa da kowa, al'ummar jihar Kano, a samu zaman lafiya. Garin ku ne, garinmu ne, garin kowa ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Khalifa Sagiru Adaka. A ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Safe Corridor jihar Kano, wacce mai girma Comrade Ibrahim Waiya ke jagoranta, ƙarƙashin sahalewar mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. To mun samu bayanai da suke tabbatar da cewa akwai wasu gurɓatattun matasa waɗanda aka tanaje su za su fito ranar 9 da ranar 10 ga watan azumi domin fitowa tashe, wanda za su fake da wannan tashe su fito ƙwacen waya. To gwamnati tana so a tabbatar wa da dukkan iyaye da dukkan wasu wanda suke kula da tarbiyyar 'ya'ya da su jawo yaransu kunne, su zaunar da su a gida, kar su bar su su fito zuwa wajen tashen da za a yi wa mutane ƙwacen waya. Gwamnati ta ce ba za ta lamunta ba. A don haka ne ta umarci kwamitin Safe Corridor wanda Alhaji Nana ke wakilta, yake shugabantarsa, wanda Kamilu Gali Adaka Baban Boyel ke mataimaki da sauran members. To suna nan a tsaye ba bacci suke ba. Za su yi fito na fito da dukkan wanda ya ce zai fito ya hana zaman lafiya a jihar Kano. Kuma gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba za ta bar dukkan wani wanda zai zo ya hana mutane zaman lafiya ba. Wassalamu alaikum.